شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka, a cikin wannan shiri mai tarin albarka, a cikin wannan wata mai tarin albarka. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannu a hankali watan Ramadana ya fara nisa, har gashi yanzu muna cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, haka fa rayuwa take hanzarin wucewa. Ba mamaki ya kamata mu riƙa ji cewa har mun yi azumi 20 ba, ya kamata mu faɗaka mu dawo cikin hankalinmu. Da irin wannan saurin wucewan zamanin ne, da irin wannan saurin wucewan makonni, da irin wannan saurin wucewan watanni, ɗan abin da Allah ya ɗiba mana na ajalinmu a wannan duniya, za mu cimma wannan ajali sai ka ji an ce kwana ya ƙare. To wajibi ne gare mu, mu yi ƙoƙari mu aikata abin da ya kamata tun lokaci bai ƙure mana ba. Wajibi ne gare mu, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun ribaci lokutanmu, mun ribaci dama da muka samu tun kafin mu yi nadama a lokacin da nadama ba za ta yi mana amfani ba. ‘Yan uwa musulmi, mun shiga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kwanaki ne mafiya daraja, kwanaki ne mafiya tsada, kwanaki ne mafiya fadala. Za ta yiwu tun daga 1 ga watan Ramadan har zuwa daidai yanzu ka yi sakaci ko kin yi sakaci, ba ku aikata ko ba ki aikata abin da ya kamata ki aikata ba. To yanzu mun zo kwanaki 10 na ƙarshe. Wannan dama ce ta ƙarshe gare mu, mu zabura, mu ƙara himma da ƙwazo da ƙoƙari na ribatan waɗannan sauran kwanaki 10 da suka rage mana. Ɗan uwana musulmi, ka kalli Ramadanan bana kamar Ramadana na ƙarshe a rayuwanka. Ka ɗauka cewa wannan ne Ramadananka na ƙarshe, ba za ka kai baɗi ba. Wannan zai taimaka maka ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan daman da ka samu. Waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen nan kwanaki ne da suke da matuƙar muhimmanci. A cikinsu ake samun daren Lailatul Qadri. Waɗannan kwanaki 10, saboda muhimmancinsu, manzon Allah ya kasance yakan tare a masallaci ya yi itikafin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza dakhala al-ashru shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa ayqaza ahlahu. Rawahu Muslim. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, manzon Allah ya kasance a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan yakan ɗaura maɗaurinsa. Malamai suka ce ko saduwa da iyalinsa baya yi. Yakan naɗe shimfiɗansa. Suka ce ko barci baya barci sosai a darekun kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kuma yakan farkar da iyalansa a raya waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana da ibada. A wani hadisin daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi gairiha. Ta ce manzon Allah ya kasance a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan yakan ƙara ƙoƙari, yakan ninka ƙoƙarin ibada irin ƙoƙarin da bai yi a kwanakin da suka gabata na watan Ramadana ba. Yanzu kenan yayin da karaya dare ko Ramadana da sallolin dare, a kwanaki 10 na ƙarshen nan ka ƙara. In da kana tarawihi ne, a kwanaki 10 nan ka yi tahajjudi. Idan za ka samu iko, ka tare ka koma masallaci ka shiga itikafi. Zamanka cikin masallaci zai baka dama ka tara hankalinka waje guda. Ka san ba za ka je shago ba, ka san ba za ka je ofis ba, ka san ba za ka je neman kuɗi ba, ka san ba za ka je gona ba, ka san ba za ka je ziyara ba, ka san kana zaune ne zama na ibada. Wannan zai taimaka maka wajen ribatan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Mutum ya tabbatar da ya ƙara ƙoƙari a kwanaki 10 na ƙarshen wata. Ku mawadata, idan a farkon Ramadana zuwa yanzu kun ciyar da abinci, kun yi sadakoki, to ga kwanaki 10 na ƙarshen watan sun shigo, sun fi falala, kuma wala Allah shi ne damanku na ƙarshe. Ku ninka ciyar wanda kuka yi, ku ninka sadakokinku, ku ninka alherorinku a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Zaman da muke yi na ibada da istighfari da karanta Alƙur'ani da salatin Annabi da addu'o'i, mu ninka wannan ƙoƙarin, domin dama na ƙarshen kenan muka samu, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Mu riƙa tuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya ce mala'ika Jibril ya zo wajena ya ce zan yi addu'a, ka ce amin. Sai mala'ika Jibril ya ce man adraka shahara Ramadan falam yughfar lahu fadakhala nara fa abi adahu Allahu faqul amin. Manzo Allah ya ce faqultu amin. Jibril alaihi salatu wassalam ya ce da manzon Allah, ya Rasulallah, zan yi addu'a ka ce amin. Duk mutumin da watan Ramadana ya kama bai yi wani ƙwazo ba, bai yi wani yunƙuri ba, bai yi wani ƙoƙari ba wanda ta sa Allah ya gafarta masa. Duk yadda Allah ke ba da rahama a watan Ramadan, shi wannan mutum bai yi ƙoƙarin da ta sa ya samu rahamar Allah ba har ya zama ɗan wuta, to wannan mutum hasararsa ta kai hasara. Allah ya ƙara nisanta shi daga rahama. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah ka ce amin, sai manzon Allah ya ce amin. Saboda haka wajibi ne mu ƙara ƙoƙari a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, mu tabbatar da cewa mun aikata abin da ya kamata, mun ƙara ƙwazo, mun ƙara ɗamara, mun farkar da iyalanmu, mun raye dare kun da ibada, mun yi sallar tahajjudi, mun ƙirdadi samun Lailatul Qadri. Ya tabbata hadisi manzon Allah ya kasance yakan yi itikafin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. A shekarun da manzon Allah zai bar duniya ya yi itikafin kwanaki 20 ne. Akwai waɗansu dareku guda 10 ko ranaku guda 10 wanda manzon Allah ya faɗi falalansu, 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja. Manzon Allah ya ce babu waɗansu ranaku wanda aikin kirki, aikin neman lada ya fi falala a cikinsu kamar ranakun nan 10 na farkon watan Zulhijja. To sai malamai suka ce duk da falalan waɗancan ranaku 10, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi su daraja, saboda a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana ana samun Lailatul Qadri. Wannan daren kuwa ya fi watanni 1000 wanda babu daren a cikinsu. Waɗancan kwanaki 10 kuwa suna cikin watanni 1000 ne. To wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan dama da muka samu. Ina fata, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana muwafaka, ya ba mu dacewa da samun Lailatul Qadri. Yan uwa musulmi, insha Allahu ta'ala darasinmu na gaba za mu yi magana na musamman kan Lailatul Qadri Da kuma itikafi da yadda ake itikafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجان.